Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Iyaka, iyaka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Fatina kenan.
Ba wani fatanka, ni ba taka bace.
Ko wani ya ƙwace min ke ne?
Halinka na rashin kulawa shine ba na so.
Man da abinki Fati, ni kike so ko kuma halina?
Kai na fara so kafin na so halinka. Tunda na fara kin halinka, kai ma zan ƙi ka.
To saki fuskar mana.
Amin wa alaikum salam. Eh, Abida. Sannu sannu. Yanzu kiya tafe? A'a. To, Abida. Ya baban naki?
Yana can gida.
Yana ce yana fama da gorintakar tasa ko?
Wallahi mami, ni kewa ce ma ta dame ni. Wai dan ma ya kawo min Falmata mai aiki. Tana rage min kewa.
Allah sarki, yarinyar kirki. Ni kaina na yaba da halinta tunda kike bani labarinta.
Wallahi mami, dan ma biki ganta ba. Ba ta da duhun kai ko kaɗan, duk da 'yar ƙauye ce. Mami, ni fa da za a sata a makaranta ko ba ƙaramin ja za ta yi ba.
Banda abinki Abida, ai mahaifinki da ya ɗauko ta ba ya kawo ta ne don a sa ta a makaranta ba. Ya kawo ta ne da saboda ta kwashe miki wani kewar da yake damunki, kuma ta kula da ke, ta dinga taya ki aikace aikace.
Amma mami, da za a sata, da ta taimaki al'umma, ta taimaki 'ya'yanta da mijinta da maganinsu baki ɗaya.
Ni kaina nan yaba da haka, saboda yadda kike bani labarinta, kuma ya mace karatunta ai na da muhimmanci, ai kamar an yi wa al'umma da yawa ne. Ni kaina na yaba da ita. Tana ina?
Tana can, na san kwana biyun nan ma da zan yi wallahi sai ta yi kewata.
Ni in tambaye ki, ta ko iya girki?
Ah, mami, ai ko ni ba zan koya mata girki ba. Na ce miki yar ƙauye ce amma tana ja. Ta iya girki sosai. Mami, kin san menene?
Sai kin faɗa.
Ita ma fa iri na ce. Ba ta son ƙazanta kuma tana da tsafta. Mun yi tarayya da ita abubuwa da dama, mami.
Ai ko zan so wata rana ni ki kawo min ita, Abida.
Yanzu ma dan dai na barta a gida ne, amma da na sani mun taho tare.
To amma in kuka taho tare gaba ɗaya, wa zai wa babanki girki?
Mami, shi fa daɗi baya cin abinci. Ya fi cin fruit da kuma kayan sanyi.
Dama can haka yake.
Shi dai kullum burinsa baya so ya ga firiji ɗinmu babu wani fruit a ciki ko kuma kayan sanyi.
Mummy na Abba?
Babanki ya fita kuma ya yi tafiya. Yanzu ne ya tafi, ba zai dawo ba sai ranar Juma'a.
Kash, ashe da rabon ba za mu haɗu ba kenan.
To ya za a yi? Ya makarantar?
Alhamdulillah, ni ma gobe ina da lectures.
Amma tun yaushe kake ce min za ka zo?
Fati, ba za ki gane ba. Prison da nake shiga abin yayi yawa. Kamar yadda kike ganin Nura ba shi da lokacin zama ko da yaushe. Ni ma haka ne.
To yanzu ina za ka? Na ga kana shirye-shiryen za ka fita.
Eh, zan dan fita ne.
Ai ko tare za mu je. Dan na hango cin amana.
Abinci dama zan je gida in ci. Amma tun da kin zo yanzu sai mu je restaurant mu ci.
To mu je. Amma kafin na ƙarako ina ta kiran nan maka busy.
Haka ne, ina waya da wani abokina ne. Mu je.
Ka saki kowa.
To ba shi wayar, ba shi wayar.
To Abba.
Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce a gona.
Salamu alaikum.
Ya kuke? Dama abin da yasa na ce bari in kira ka in ji kana nan, akwai wani abin alkhairi ne da ya samu, an yi mana appointment a Ministry of Defense.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma bayan wannan akwai wani ɗan haƙƙi da muke bin gwamnati lokacin da muna aiki. Amma yanzu an yi approving, kowanne kuɗi su an saka mana a cikin account ɗinmu.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Yawwa, saboda haka yanzu abin da nake so da kai, ka turo account number ɗinka, zan saka maka miliyan 2 domin ka ƙara jari.
To Abba, na gode sosai. Na gode, na gode.
Kuma wannan magana da muke da kai ba na son ka gaya wa matarka. Magana ce tsakani da kai. In kuma kaga za ka gaya mata, ni dai ba na son ka gaya mata na baka kuɗi domin ka ƙara jari.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara arziki.
A kar ka damu. Abin da nake so da kai shine ka riƙe ta kamar yanda na riƙe ta. Kuma duk abin da in ma laifi ta yi maka, kafin ka yanke hukunci ka kira ni ka gaya mini. Kar ka yanke hukunci, ka kira ni ka gaya mini.
In dai wannan roƙon ne, na yi maka shi kuma insha Allah babu abin da zai faru, Abba.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ba ku zama lafiya. In kuma da wata matsala ka iya gaya mu.
To shikenan, na gode sosai. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Sai an jima, sai an jima.
Rayuwar mu da ke nake tunawa.
Ibrahim, ka daina kuka. Yanzu wani tsari kuka zo da shi wanda Abba ba zai san ka sake ni ba, wanda ibi tsari da shari'a?
Ka saki kowa. Allah shi ne bai da iyaka.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawwa. Bismillah, zauna. Wannan shine yarjejeniyarmu da wannan kamfanin na Bauchi na shinkafa wanda suke so shinkafa a wajenmu.
Gaskiya ne Alhaji. Na ga za su ba da miliyan 330.
Ƙwarai da gaske kuwa. Ƙaramin kamfani ne, don na je na ga yadda abubuwan nasu yake, abin ya burge ni matuƙa da gaske.
Sannan kuma kamar shine kamfani na huɗu da za su ba mu kuɗin shinkafa ko?
Mm.
Gaskiya ne, na ga kamfanin ma kamar haɗin gwiwa ne na kuɗin wasu marayu ne ko?
Mm. A mun yi waya da Yakuba jiya. Ya ce da ni shinkafan nan ta fara kyau. So ina so za ka hau jirgi da safe sai ka je ka ga yadda take.
To Alhaji, ba damuwa, ba matsala.
Na gama shirya abincin.
To shikenan. A Falmata, ga Ahmadu zai je garin ku Bauchi gobe. Zai duba mana shinkafa a can.
Allah sarki, in ka je ka gaishe min da su. Ni ma insha Allah ina nan zuwa.
Ba matsala, za su ji insha Allah, za a faɗa musu.
A an yi kunun nan?
Eh, amma
To, a kawo shi shi ma. Kaga sai ka ci abinci ko?
Gaskiya ne Alhaji, kana son kunu ai. Wai ko Alhaji, ya maganar mutumin nan? Ka san tsiyarsa yawa ne da ita.
Wa fa? A Habibu kake magana?
Shi Alhaji.
Karbu da shi. Duk zancen banza yake. Duk wannan rawar da yake, kiɗan na tsayawa zai tsaya shi ma. Ai wannan karan bai isa ya karya mana da farashin kaya ba.
Gaskiya ne.
Yadda muke so haka sa zai da wannan kayayyaki.
Gaskiya ne Alhaji. Ai dama ku ne maganin sa Alhaji.
Wai shi masu me ake cewa ne mahasumi ko? To ba sai ya ga azumin ba ma tukunna?
Eh, baya so Gaskiya ne, baya so ya laifi, shi sa ma baya abu.
Karbu da shi kawai. Yau ba sai ma ya je azumin ba tukunna?
Gaskiya ne Alhaji. Wai ko Alhaji, bana mun nawa ne mu tafi umaran nan?
Ahmadu kenan.
Dai ina ma ya ce.
Kina ji? Ina da wata damuwa sosai. Ina so dan Allah ki taya ni da addu'a. Damuwa ce dai gaskiya sosai, amma kawai ki taya ni da addu'a.
Kamar ka san damuwar ka damuwa ta ce.
Haka ne.
To, Allah ya taimake mu. Allah ya mana maganin duk abin da ya dame mu.
Amin summa amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amau.
Na'am.
Wannan ɗan tinkiyar ai da kuɗin cefa ne kike ragewa har kika siya ko?
To ina ruwanka?
Na ma yafi miki. Ga dai lemo na taho miki da shi. Am dala kawo mun abinci ba, yunwa nake ji.
Ban girka ba.
A'a, baki girka ba Ma'u?
Ban girka ba. Ka ba da kuɗin ice? Na ce ka ba da kuɗin ice? To ban girka ba.
Yanzu Ma'u, saboda Allah, dan ban ba da kuɗin itace ba. To me abun sanin sana'ar ki? Idan har ba za ki iya ara mun sai na dawo in baki.
Yau na ga ikon Allah. To da baki na kake so in girkin?
Yanzu Ma'u, idan har ba za ki iya ara mun idan na dawo in baki ba, to ga mun amfanin sana'ar taki.
Saboda tana tare ma abin da kai baka iya kare mu.
Ok, haka kika faɗa?
Eh.
To shikenan, ba ma wannan ba. Kuɗin me kuka ci?
Biredi na siya mana da kuɗin garin.
Ok.
Malam Musa, ka ƙaraso?
Awo Alhaji, na zaka. Na zaka wallahi, yanzu ga na ƙarasa.
Bari in sa a kama abin sha ko in ya so sai mu magana daga baya.
To shikenan Alhaji, godiya nake.
Falmata.
Assalamu alaikum al'umma, musamman makallata wannan shiri namu mai farin jini, wato Iyaka. Muna masu farin cikin sanar da ku cewar ƙofa a buɗe take musamman gare ku masu kamfanoni da 'yan kasuwa. Ga dukkanin masu buƙatar mu tallata musu hajar su, za su iya tuntuɓar mu ga wa'yan lambobi kamar haka. Kada ku mance ku danna muna ƙararrawa, kana ku latsa subscribe a wannan tasha tamu mai suna Hassan M Yusuf TV. Daga naku ɗan Sokoto, godiya na kai.
Idan ana dara fitowa ake a batun ɗakin taro ko kuma walima, suna, bukukuwa iri daban-daban, tarika na gwamnati da makamantansu. Kakarmu ta yanke saƙa, domin ko a yau Yaya Multipurpose Event Hall sun huce mana haushi.
Ka ce mai gida, bikin su an baby da su highlight da Sumayya a can za a raƙa shi.
Ko shaka babu uwar gida, domin kuwa sun tanadar da hamshakan gurin zama da kuma tsari kamar a Turai. Kazalika sun ƙawata gurin da kayan ƙawa ƙamshi. Sai a Yaya Multipurpose Event Hall, aljannar duniya, gurin rakashewa da kuma aiwatar da tarika don biyan buƙata a koda yaushe. Muna aiki awa 24, ga kuma katafaren inji, babu matsalar wutar lantarki. Bugu da ƙari, a Yaya za a karɓe ka a kuma tararrage ka.
Mai gida, idan za mu nemi Yaya Multipurpose Event Hall, ina za mu same su?
Yaya Multipurpose Event Hall suna nan a lamba 10 kan titin Daura zuwa Kanon Dabo a Kazauren jihar Jigawa. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 08065499141 da 08039221511, sai 08130729403 da kuma 08140175627. Yaya Multipurpose Event Hall shine fatanmu, biyan buƙata a koda yaushe da kuma fita kunya.
Falmata.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.